Wanda ya ce, "Malam, menene gaskiya kan cewa akwai wani ilimi da mutum zai iya karanta ya dinga kallar tafin hannu ko kuma sawun kafar mutum ya faɗi larurar da ke damun mutum?" Akwai wannan ilimin, amma na dujal ne, ilimin dujal ne. Waɗannan zanen na hannun nan, akwai waɗanda suke karanta su kuma su faɗi kowane kalar hannu. In kuma kai haka, za su faɗi wannan yatsan da wannan yatsan da wannan bambancin da ke tsakanin nan da ke tsakanin nan da ke tsakanin nan. Za su auna in kai haka da hannunka, sai su faɗi cewa wannan yatsun naka da wannan ya fi tsawo, wannan ko kuma wannan da wannan kansu ya zama ɗaya ko da wannan, to alama ce ta cewa kai ɗin nan ko kuɗi ne ko mai arziki ne ko mai mulki ne ko kaza ko kaza ne. Duk sai su gaya maka wannan kitabun ra'as ɗin. Wasu kuma za su duba waɗannan zane-zanen, sai su kakkaranta, su kakkaranta, sai su ce maka ai sun gano cewa kaza zai same ka, ko za ka yi kaza, ko za ka yi kaza, wanda duk rajaman bilgaibi ne, kitabun ra'asi ne. Allah ta'ala ya ɓoye abin da zai faru ga mutum, duk da ya rubuta, amma kai kanka ya ɓoye maka, balle ya bayyana wani. Kuma ai renin hankali ne ma mutum ya zo ya ce kaza zai same ka, shi me yasa bai karanta nasa ba ya ji shi me zai same shi ba? Ko yawwa, ya karanta nasa ya ji shi me zai same shi. Wannan kada mutum ya kuskure ya dogara da wannan. Akwai waɗanda in za su yi aure sai sun je an duba musu taurari, an karanta musu hannu, sun faɗi sunan matar, an buga da sunansa da na matar, an auna, sannan a bashi labari. Shi duk istikharar nan da Annabi ya ce a istikhara, a istishara, a tasabbut, shi bai dame shi ba. Istishara, ka nemi ƙwararre a fannin abin da kake son ka yi ya baka shawara, shine istishara. Ƙwararre wanda zai baka shawara. In aure ne, ka nemi ƙwararre wanda ya karanta harkokin aure da ɗabi'un ma'aurata da matsalolinsu da nasarorinsu ya baka shawara. In kasuwanci ne, ka nemi ƙwararre wanda ya san kasuwanci kuma ya karanta kasuwanci kuma ya aikata kasuwanci aikace, ya san matsalolin da ke ciki, ya baka shawara. Ka nemi ƙwararre ya baka shawara. Consultant kenan. A komai akwai consultant. To haka nan kuma sai kuma ka nufi Allah, ka je ka gaya masa, "Allah, zan yi aure, iya bincike na na yi matan nan, na ga a fili akwai addini, akwai tarbiyya, amma fa ban san me a ɓoye ba ko ban san me a gaba ba. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqib faqadirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi." Kaga abu uku: faqadirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi, zai cuce ni a duniya ko ya cuce ni a lahira, aw ajilihi aw ajili, ko a nan ko a can, fasrifu anni wasrifni anhu, ka raba ni da shi, ka raba shi da ni, wa qadur li alkhaira, ka kaddara min in samu alheri, haythu kana, duk inda alherin yake, ko da ba nan na nufa ba, su mardini bihi, sannan ka yardar da ni, ka kwantar min da hankali cikin wannan alherin. Idan Allah ka je ka gaya wa Allah ka kai da shi a cikin sallah. Dama Allah shine mai duba aiko, tunda shi ya rubuta, shi ya san me zai faru. Haƙiƙanin wanda zai maka duba shine Allah, shi zai duba maka. Shi sa kace, "Allahumma ni astakhiruka, astakhiruka, ina neman zaɓinka, bi ilmika, saboda kai ne masani, kai ne mai duba, wa astaqdiruka bi qudratika, ina son tabbatarwarka da ikonka." Ashe shine mai ilimi, shine mai iko. Duk abin da zai faru sai ya biyo ta ilmu da qudratu. To kace kai ne mai ilmu, da saninka ake yi, wa qudratu, kai ne mai iya tabbatarwa. Sannan kace, "Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka daga falalarka mai girma, fa innaka taqdiru wala aqdiru, kai ne mai yi, ni ban isa ba." Dan Allah ka je kawa Allah wannan magiyar. Aure za ka yi, kasuwanci za ka yi, tafiya za ka yi, sana'a za ka yi, duk kawa Allah magiya ka gaya masa, da me na tsoro? Amma ka je wani wai duba maka hannunka, shi ya duba nasa hannun mana, ko ya duba mata taurari. Me alaƙa ka da tauraro? Tauraro fa, malamai suka ce mu dai a zahiri Abin da muka sani game da taurari abu uku ne, wanda ya ƙara mu mu san shi ba. Na farko, fitila ce kawai ta iko. Inna zayyana sama a duniya bi masabiha, fitilu ne na Allah kawai da ba sa cin gas, ba su da wani caji da ake musu. To, ɗaya kenan. Sannan na biyu, waja'alnaha rujuman lishayati, sannan ana jefan shaidanu da su in za su sama. Sannan na uku, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, wanda suke kan ruwa in suna tafiya a jirgi, ba wata hanya da za su gane gabas ko yamma ko kudu arewa sai sanin tauraro kaza yana gabas, sai su gabas din. Wannan yana yamma, sai su yamma, saboda ba wata alama da za ta nuna maka yamma a ƙasa a cikin ruwa. Dole dai ka kalli sama ka ga, to ai wannan tauraron a yamma take, muna so mu yamma nan za mu. Kafin a samu ilimin da za a dinga sa direction abin nan da sauransu. Kun ga wannan shine. To kada mutum ya kuskura ya je ya shigar da su. Yanzu 'yan siyasa lokaci yayi, wani yanzu an gaya masa zai ci zaɓe, an masa bugun ƙasa, an zuba masa, an masa wanka da ruwan kaza, an ce shi zai ci zaɓe. Kuma Allah bai ɗora ka ba, sai dai ka gama wahala ka sauka.